Labarun duniya.
Babban jami'in hukumar makamashi ta duniya zai kai ziyara ƙasar Iran. Qatar ta dakatar da shiga tsakani a yaƙin Gaza. Harin Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin Gaza ya hallaka gwamman mutane. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya Rafael Mariano Grossi zai kai ziyara ta musamman a ƙasar Iran. Ziyarar da ke da nufin tattauna batutuwan makamashin nukiliyar Iran na zuwa ne yayin da ake zaman ɗarɗar a yankin Gabas ta Tsakiya biyo bayan rincaɓewar rikicin Isra'ila da Hamas da ma na mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ɗin. Bugu da ƙari, rashin sanin yadda zababben shugaban Amurka Donald Trump zai tunkari batun Tehran bayan ya sha rantsuwar kama aiki. Mariano Grossi zai yi zama da manyan jami'an gwamnatin Iran da ma yin bita akan yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2023. Ƙasar Iran dai ta jima ana zargin tana da isassun uranium domin ƙera makaman nukiliya, zargin da ta sha musantawa. Ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetare ta ƙasar Qatar ta sanar da janyewa daga matsayinta na mai shiga tsakani domin sasanta rikicin Isra'ila da Hamas. Qatar, wacce ta jima tana tattaunawa da shugabannin ƙungiyar Hamas da na Isra'ila a ƙoƙari na kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza, Ta ce muddin ɓangarorin biyu ba da gaske suke ba, ba ta da wani sauran lokaci. Tattaunawar da Qatar da Masar gami da Amurka ke jagoranta ta yi nasarar a baya samar da tsagaita wuta da ma musayar fursunoni da waɗanda aka yi garkuwa da su sau ɗaya a watan Nuwamban bara. Wani jami'in diplomasiyyar Qatar ya ce ƙasar a shirye take ta sake komawa a matsayinta idan ɓangarorin biyu suka nuna da gaske suna son a cimma matsaya. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Akalla mutane 36 ne, ciki har da yara ƙanana 16, suka rasa rayukansu a wani sabon harin Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira da ke Jabaliya a arewacin Gaza. Dakarun sojin Isra'ila sun ce harin sun kai shi ne a wata maɓoyar mayaƙan Hamas da ke a yankin na Jabaliya. A cewar sojojin, ko kafin wannan harin sun ɗauki matakin ganin bai sauka akan fararen hula ba. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce watanni 13 na yaƙin Gazan ya yi sanadiyar salwantar rayukan mutane sama da 43,000, yayin da wasu kusan 300,000 suka jikkata. Masu tsaron gabar tekun Birtaniya sun sanar da kama jiragen ruwa tara makare da mutane da yawansu ya kai kusan 600 a yayin da suke ƙoƙarin shiga ƙasar. Sanarwar da ofishin cikin gida na Birtaniya ya fidda a jiya Asabar na zuwa ne yayin da Prime Minister Keir Starmer ya buɗe wani sabon babi na yaƙi da masu safarar mutane ta barauniyar hanya. Daga farkon wannan shekarar ya zuwa yanzu, mahukuntan na Birtaniya sun ce akalla mutane sama da 32,000 ne suka yi yunƙurin shiga ƙasar ta waɗannan kwale-kwalen marasa inganci da a lokuta da dama ke kifewa. London ta sha alwashin hukuncin ta'addanci ga duk wanda aka kama da laifin saka safarar mutane a teku. Akalla mutane 50 ne aka sanar da mutuwarsu sanadiyar kifewar jiragen ruwa a wannan shekarar. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga fagen shirye-shiryenmu, ai sauraro lafiya.
DW Amsoshin takardunku.
Jama'a, cikin tambayoyin da za mu amsa muku a cikin shirin namu har da cikakken bayani kan tsarin zaɓen ƙasar Amurka, musamman ma dai abin da ake kira Electoral College. Amma kafin mu kai ga wannan, za mu fara baku bayani kan batun da ya shafi ciwon ido, inda muka samu tambaya daga Yakubu Mai Aski Badara da ke jihar Zinder a Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce yana son a nemo masa likita da zai fayyace masa batun da ya shafi hakkin ido. To kuma na tuntuɓi likitan ido Abubakar Musa Giyaɗe, ga yadda ya fara baka amsa.
Ita dai hakiya ita ce tabo da yake aukuwa akan baƙin ido, ma'ana cornea.
Cornea ita ce wannan baƙin da yake zagaye a kan ido wanda ke kewaye da fari, shine conjunctiva. Abubuwan da suke jawo hakiya suna da yawa. Akasari idan ido ya samu rauni ko kuma ya cutu daga ƙwayan cuta, misali bacteria ko virus ko fungi, su suke haddasa wannan ciwo ɗin. Matuƙan ba a yi ƙoƙari ya warke ba, sai abin ya zama tabo, shine hakiya kenan. Kamar ciwon measles da ake ƙyanda yara da suke yi suna ƙanana, to wannan shi ma yana jawo hakiya. Akwai ciwon gira, shi ma ciwon gira gashi nan da yake kwance a kan ido yake gogan kan wannan baƙin nan, shi ma zai iya haddasa hakiya. Akwai sinadarai kamar chemicals, su ma chemicals, acid ko wani abu, in suka zuba akan wannan baƙin idon za su iya haddasa faruwar hakiya. Akwai kuma ciwo da ake yi na rashin wasu vitamins da ke faruwa akan yara, wato rashin abinci, ƙarancin abinci, to samu wannan da ake kiransa, to wannan shi ma yana jawo wannan ciwo ɗin. Maganin gargajiya da ake sawa, sake-sake da ake yi, ko turare ko wani kafso ko wasu dai haka haɗe-haɗe, su ma suna jawo hakiya. Akwai hakiya kuma da ake haifan yara da ita kai tsaye, ana haifanta da wannan, ana haifansu da hakiya, ana kiranta congenital corneal opacity. To wannan ba yadda aka iya da shi ake haifarsu da shi. Akwai ciwon glaucoma da ake haifan yara da shi, to ita ma wannan glaucoma idon da yake girma wannan baƙin yake ƙara faɗi, to matuƙan ba a yi ƙoƙari an yi magani an shawo kan wannan pressure ɗin ba, yana buɗuwa yana buɗuwa, nan da nan sai ga ruwa ya shiga ciki ya kwakwanta, sai ya haddasa hakiya. Akwai wanda ake kira kuma senile na wanda suka manyanta, to wannan ma ana kiransu arcus senilis. In suka ɗan manyanta za a ga gewayen wannan baƙin ya ɗan yin fari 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 fari, shi ma yana daga ciki. Akwai dai abubuwa da yawa da suke haddasa hakiya.
To ya ake gane alamar an kamu da hakiya ta ido?
Alamomin hakiya su ne ido yakan yi ja, yakan yi ruwa, mutum yakan kasance baya son hasken rana da kuma jin alamun wani abu ya faɗa cikin ido. Duka waɗannan kafin abin ya zama tabo sosai ne ake ganin wannan alamu.
Amma hakiyar wani lokacin takan fito da bambanci ko yanayin kamuwa da cutar ne ke da yawa.
Ita hakiya kamar yadda muka ce ita ce tabo. To akwai abin da ake kira corneal ulcer, wannan bai riga ya zama tabo ɗin ba, yana halin mikin ne iya ɗanyensa, wanda idan aka yi magani zai iya ma kasancewa gaba ɗaya ya warke ya kau, bai zama hakiya ɗin ba. Kuma ya tsanani sai ko da ya warke zai iya barin wannan farin ya bar tabo kenan. Shi corneal ulcer ɗin abin da yake faruwa shine akwai ita cornea, wannan baƙin, tana da riɓi biyar. Duk abin da ya shafi riɓi na farko na sama da na biyu ana iya magani su warke sumul kamar ba a taɓa ba. Amma matuƙar sun shiga riɓi na uku na tsakiyan nan kenan, stroma, ko kuma sun haura na huɗu, to za a ɗan samu hakiya kaɗan, musamman kuma sun shiga na biyar, to wannan zai wahala a ce ya kau, dole zai bar hakiya, zai bar tabo a ciki.
Sai dai mai tambayar zai so sanin shin ana iya warkar da wannan cuta ta hakiyar ido?
Ita hakiya tana da magani. Idan misali ciwo yana kan matsayin iya matakin corneal ulcer ne, ana iya sa magunguna masu ƙarfi wanda za su iya kawar da wannan ciwon. Idan aka je likita zai ɗiga magani ya buɗe idon, wato ai dilating kenan. Idan an gani, idan hakiyar misali ba ta yi yawa ainun ba, ana iya tiyata a ɗan yanke sama da saitin hakiya ɗin, ana kiransu optical iridotomy. Ana iya wannan, mutum sai yana gani ta saman saitin hakiya ɗin. Ana iya kuma amfani da haske na laser shi ma a yi wannan aiki ɗin. In har hakiyar ta kama sosai, to sai an yi faci, wato keratoplasty kenan. Keratoplasty ya danganta ga faɗin hakiya ɗin. Misali akwai partial, akwai total. Total shine in gaba ɗaya baƙin ne ya haɗe da wannan tabo ɗin, sai an yanke gaba ɗaya sannan a yi dashe na wata cornea ɗin kenan. Ana kiransa total keratoplasty. In kuma bai kai duka ba, bai fi rabi ba ko dai makamantansa, to wannan sai a yi tiyata. Ana yin sa a nan Najeriya, asibitoci manya-manya suna yi.
To amma akwai wata kariya da mutum zai iya samu, ma'ana abin da zai yi tun gabanin ciwon bai zama tabo da ake kira hakiya ɗin ba?
Tiyatar gyaran gira ɗin nan Yana daga cikin abin da yake magance faruwan hakiya. Matuƙar an yi aikin nan akan lokaci shikenan. Hakan nan to in ya faɗa a gaggauta cire shi, shi ma in dai an cire shi a yadda ya dace ba a samu wannan ɗin. Amma matuƙan abu ya faɗa kan ido, kan cornea, ba a cire ba aka ɗauki lokaci, zai iya zama hakiya. Ko kuma wajen cirewa ɗin ba a samu wanda ya ƙware ba, nan ma za a iya samun matsala a samu hakiya.
Masanin harkar ciwon ido kenan Abubakar Musa Giyaɗe. Kafin mu ci gaba da shirin sai a saurari wannan. To madalla, yanzu kuma sai tambayar Tijjani Umar Yusufari, wanda ya ce a zaɓen Amurka yana jin ana batun wani tsari na Electoral College. Don haka yake son shirin amsoshin takardunku na DW ya samo masa amsar me ake nufi da Electoral College. To Malam Tijjani, an kuwa yi dace domin na samo maka ba Amirke da ya kaɗa ƙuri'arsa a wannan zaɓen Amurka na makon da ke ƙarewa. Wato Malam Hassan Sallau Jibiya da ke jihar Maryland a ƙasar ta Amurka. Na kuma fara da tambayarsa, shin me ake nufi da Electoral College?
Malam Usman, Electoral College kamar yadda mutane suka sani, wato ƙungiyar masu zaɓen shugaban ƙasa Amurka ne a taƙaice. Na san mutane za su yi mamakin su ce, a'a, to banda zaɓe menene kuma a ce ga zaɓen gama gari kuma a ce akwai masu zaɓen shugaban ƙasa? E, wa'annan kamar wanda a Najeriya ake ce ma delegates, to su ne ainihin super delegates wanda suke zaɓe lokacin da ake primaries a Najeriya. To America ma tana da irin wannan tsarin wanda ake kira Electoral College. Su suke da daman su zaɓi shugaban ƙasa, sannan kuma su 538 ne a duk faɗin Amurka. Duk wato ɗan takarar da ya samu a Electoral College guda 270, to shi ne zai zama shugaban ƙasa.
To ka san mu a Najeriya harkar zaɓe abin da muka sani hukumar zaɓe ce kawai, INEC, kuma ita jami'anta suna lura da zaɓe ne a ranar da ake zaɓen, ba wai su ma za su je kaɗa ƙuri'a ko wani abu ba ne. Shin waɗannan jami'an Electoral College zaɓen su ake yi ko naɗa su ake yi? Kamar yadda misali a Najeriya ake naɗa kwamishinonin zaɓe.
Wato yadda ake ainihin naɗa da kuma zaɓen Electoral College, ana ce masu electors. Hanyoyi ne guda biyu. Hanya ta farko shine wato jam'iyyu ko kuma 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyu da ke da kwai na kowace jiha, sai su ainihin zaɓo cikin mutanen da suke ga sun yi ma jam'iyya hidima ko kuma wasu mutane da ake gani suna da aminci a jiha da sauransu, sai a ba da sunansu a matsayin su ne wa'anda muke son mu wakilta su zama mana electors na jiha. Ana ba jam'iyyu da kuma 'yan takara wannan dama. To a na biyu kuma shine idan aka je zaɓen shugaban kasa, kar ka manta kafin a zo zaɓen shugaban kasa ba su zama abin da ake ce ma electors ba. So idan aka zaɓi jiha kamar jihar Maryland alal misali da muke ciki, idan aka ta zaɓi Kamala Harris, to duk wato electors ɗin da Democrats in State of Maryland suka ainihin wakilta, to su ma kama an zaɓe su ne. To after wannan zaɓen suna da wannan power da za su iya wakilta wannan jiha a matsayin Electoral College. Ina fatan an fahimta. Wato hanyoyi ne guda biyu. Hanyar farko shine jam'iyya ko ɗan takara ya ba da sunayen waɗanda yake ganin sun cancanta su zama wato Electoral College, kuma kowane jiha suna da iya nasu nambobin da aka ba su.
To a duk zaɓen da ake yi ne ake zaɓen waɗannan 'yan Electoral College ko kuma wa'adinsu ya yake a ƙasar ta Amurka?
E, kusan duk zaɓe ana zaɓen Electoral College na jiha. Of course wasu ana iya maimaita su, kawai dai abin da ba a yadda ba shine kamar a ce gwamna ya zama yana daga cikinsu ko wani sanata ko wani ɗan majalisa.
Yawanci waɗanda suke riƙe da makamai na siyasa ba sa ciki, amma sai mutanen da suke magoya bayan na jam'iyya ko kuma wanda ake gani wani mutum ne kamalalle haka a cikin al'umma, to sai a naɗa shi. Za a iya ainihin sake zaɓen mutum ya shiga cikin wannan list ɗin, amma yawanci duk lokacin da aka sake zaɓen shugaban ƙasa, wato shekara 4, shekara 4 ne suke yi, sannan kuma idan an sake ba da sunanka a cikin zaɓe mai zuwa, to kaga ka yi tazarce kenan.
Abun tambaya shine me ke bambanta Electoral College da kuma sauran zaɓe na gama gari, wato zaɓen da kowa da kowa za a ƙirga ƙuri'arsa duk wanda ya isa shekarun zaɓe?
Wato bambancin Electoral College da kuma abin da ake cewa popular vote, wato ƙuri'un gama gari, shine si Electoral College ana ƙilga su ne daidai da nambar sanatocin da ke jiha da kuma mazaɓun majalisar tarayya. Wato duk inda ke da senatorial district suna da Electoral College votes guda biyu. Sannan kuma za ka ga an ƙara wannan nambai da kuma mazaɓun majalisun tarayya. Shi yasa za ka ga shi kanshi a Electoral College ɗin za ka ga wasu jihohi sun yi wasu jihohi yawa. Alal misali, kamar jihar California, ita kaɗai tana da Electoral College ko electoral votes ko electors har guda 54. Amma wato babban birnin tarayya Washington DC kenan, gundumar Columbia, yana da Electoral College just guda uku. Saboda menene? Kaga su ko sanata ma ba su da shi, amma suna da ainihin mazaɓin majalisar tarayya. So abin da yake faruwa kenan, ya danganta ga yawan al'umman da ke ga jiha, shi yake determining ɗin to adadin Electoral College ɗin wannan jiha. To shi yasa za ka ga jihohi kamar su California, New York, Texas, Florida, za ka ga suna da Electoral College masu yawa.
To shi zaɓen gama gari fa?
To su popular vote su kuma su ne zaɓen wato ƙuri'un gama gari, wanda kowane wato wanda yake da damar zuwa ya kaɗa zaɓe yana daga.